Talaucin nan da ya addabe mu, al'umma mu ba sa iya noma. Yau a ɗauki wannan, an kai ana zaune, mutum kawai za a buga miki a ce ka kawo mana yarka wance. Yan ta'adda kuma ka kawo, kana jira su je su yi awa 3 ko 4 suna fasikanci da ita, su dawo kuma ka ɗauki yarka ka koma gida. A nan ana mana wannan. An kai a ce kawo mana matanka wance. Wato sufaye waɗanda suke bin hanyoyi na ɗariƙoƙi a wannan ƙasa, akwai waɗansu mulhidai shaiɗanu waɗanda suka fito banda zagin Allah ba abin da suka sa gaba, musamman ma daga cikin mabiya ɗariƙan Tijjaniya akwai 'yan haƙiƙa.
Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci.
Kuma cikin leccan malam ya ƙara jan hankalinmu akan nuna wannan ƙungiya da wannan al'umma ta Ahlus Sunna wal Jama'a su ne masoya manzon Allah na hakika. Kuma masu sauraro sun san haka, mabiya sun san haka, insha Allah. Don haka shi yasa ma muke kira da babban murya ga sauran 'yan wato sufaye waɗanda suke bin hanyoyi na ɗariƙoƙi a wannan ƙasa, akwai waɗansu mulhidai shaiɗanu waɗanda suka fito banda zagin Allah ba abin da suka sa gaba, musamman ma daga cikin mabiya ɗariƙan Tijjaniya akwai 'yan haƙiƙa wanda daga cikin manya-manyan maluman ɗariƙar Tijjaniya suna ce ba ruwansu da su. To in gaskiya ne, ya kamata da mu da su, duk wanda yake ƙaunar Allah, yake ƙaunar manzon Allah, to kar mu yadda mu bari mu ji tsoron kada wata masifa ta sauko wannan ƙasa tamu, wata fitina kar ta faɗo mana, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce falyahdharil ladina yukhalifuna.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Da kunne na nake ji a social media waɗansu daga cikin masu wannan ra'ayi na 'yan hakika kwanan nan ana ta yaɗawa cewa suna ce wato Allah ƙarya ne, inna lillahi wa inna ilaihi, cewa babu wanda ya halicci sama da ƙasa sai Barhama, sai Inyas. Idan har masu irin wannan shakiyanci da kafirci da tsokana a cikin al'umman nan suke, kuma har akwai wanda suke jingina kansu zuwa gare su, to wayannan ya kamata su fito da gaggawa su barrantar da kansu gaba da su. Sannan dole ƙasar mu ƙasa ce ta musulmai, jihohin mu jihohi ne mafi yawa na musulmi, a ɗauki matakin da za a kamo irin waɗannan a yi musu hukuncin da gobe wani ba zai sake irin wannan ko mai kama da shi ba. Ina kira ga sarkin musulmi, ina kira ga sauran dukkan al'umman musulmi da kishin addinin musulunci ya dame su, mu haɗu, mu tattauna, mu yi mitin, mu fidda matsaya guda. Duk wanda ya sake fitowa ya zagi Allah ko ya zagi manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ba za mu amince ba sai an hukunta shi hukunci irin wanda Allah da manzon sa ke so. Wannan dole mu riƙa ɗaukan wannan mataki. In ba ma ɗaukan irin wannan mataki, to sai masifan ya sauko kuma ya game mu baki ɗaya. Allah ya ce mu kiyaye kada saɓawa umarnin Allah da manzansa da masu yin haka ya zama dalilin abin da zai same su ya sami dukkaninmu da muke ciki ba mu ce komai ba. Wattaqu fitnatan la tusibu.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. واعلموا أن الله شديد العقاب.
Saboda haka ku ji tsoron wata fitina waɗanda wasu ne za su jawo, amma in fitinan ta saukowa, kowa sai ta ji ɗamai, kowa sai ta same shi. Kowa ya ji tsoron Allah don mu kiyaye irin wannan. Mu haɗu gaba ɗaya in dai addinin ya dame mu. Ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum.
يا بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Saboda haka mu haɗu gaba ɗaya mu yi kira zuwa ga Alƙur'ani da Sunna. Iza da'akum lima yuhyikum. Rike Alƙur'ani da Sunna shine abin da zai rayar da mu, ya tsare mu ga dukkan fitina. Na kusa da ƙarshe, irin kiran da dokta yayi, ina kira ga sauran ahlus sunnan mu waɗanda suke bin Alƙur'ani da Sunna, ko da ba su kira kansu 'yan izala ba, musamman abubuwa da ke faruwa a social media. Mu ji tsoron Allah, mu tsaya mu fidda wato darajoji da kima da martaba na manzon Allah. Irin wannan darasi da aka yi mana a karantar da al'umma, ana nan ana suka ga manzon Allah, ana zagin manzon Allah ta waɗansu hanyoyi da dabaru iri-iri. Duniya ta tasarwa musulunci da musulmai, ana nan ana cin mutuncinmu, amma mu kuma muna nan muna zaune a social media. Yau wannan ya fidda wani kalma kawai ya yi wa ɗan uwansa raddi, ko ya fito da wani magana da za a yi ta ce ku ce kawai wai don a san shi. Wannan ba zai taimake mu ba. Da na bincike abin, sai labari ya zo min ingantacce cewa a sai kowa na da wani shafinsa da yake talla na maganansa don ya samu adadin mutane masu yawa masu subscribing. Idan ya yi haka, ana ba shi wani kuɗi mai yawa. Sai ya zama sai ba don Allah ba, ba zan ce duka ba, amma a sai duk lokacin da wani ya yi wani magana, ya zo da wani sabuwar magana da duniya za ta yi ca ta magana, sai duka ce, "Eh, shafin ya karu, eh, yau mun samu adadi kaza." Shi ba wai maganan zaginsa da ake yi dame shi ba, a'a, me zai samu? Kuma kana musulmi, watakila ahlus sunna, amma ka kirkiro wani magana da wai in ta fito aka yi muhawara, aka riƙa magana, kai ne na farko, me za ka samu? Baka lissafin irin cin mutuncin da za a yi wa musulmi, cin mutuncin da za a yi wa sunnan manzon Allah, ganin walakanci da za a yi kamar ba mu da haɗin kai, ba mai iya cewa a bari. Shi yasa da yawa daga cikin irin wayannan, kulura, ba sa ganin kimar kowane irin malami a ƙasar nan. Ba wanda zai ce su bari, su bari. Saboda me? Saboda sun yi kama da masu neman dukiya, don dukiya ta karu ta wannan hanya shine hanyar samun su. Shi yasa farkon karatun Alkur'ani da aka buɗe mana da shi, sai da aka karanto mana wani aya da Allah ke Allah wadai da Yahudawa da Nasara. Saboda me? La ya'kuluna amwalan nasi bil batil wa yasudduna an sabilillah.
يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
Idan Allah ya yi magana akan wayannan Yahudawa da Nasara, saboda suna cin dukiya da barna da zalunci don neman duniya, su hana mutanen su gane addini, to kai kuma kar ya zamanto target ɗinka ko tunaninka bari ka samu more customers su yi subscribing ɗin layinka don neman kawai duniya. Kai kama da su ana yi ƙoƙari a fahimce ka. Annabi na cewa mutum ɗaya ya shirya saboda kai ya fi duniya da abin da ke cikinsa. Ya kamata maluma su san cewa darajarsu da kimarsu da abin da Allah ya musu, me za su yi da duniya? In kai haƙuri, sai Allah ya baka duniyan cikin sauƙi. In ka ce sai ka neme ta ta ko'ina, to baka iya samu sai abin da Allah ya kaddara maka. ‘Yan uwa musulmai, ta hanyar social media ku sa ido. Duk waɗanda kuka ga sun fito da wani magana don a yi ta muhawara kawai, mafi yawansu, ban ce duka ba, manufarsu shine me za a samu ta wannan hanya da ake. Kwanaki 'yan Facebook sun nemi JIBWIS Nigeria cewa muna da subscribers masu bin mu kawai sama da mutum miliyon 1, cewa ai akwai hanyar da za a samu kuɗi mai yawa, za a riƙa baku kuɗi.
Amma ku riƙa fidda wasu maganganu da zai riƙa samu attracting, a riƙa samu. Muka ce ba mu da buƙata. Bukatar mu al'umma su fahimci addini ta wannan shafi namu. Ana da mutane sama da miliyan 1, 2, 3, kusan miliyan 10 suna bin wannan shafi don su fahimci addini. Muna da masallatai a wannan ƙasa na Juma'a sama da 10,000. A zamanmu da karatun da muka yi satin da ya gabata ko kwana 4 ko 5 a Kaduna, Malam Kabiru, sakatare janar, ya yi magana, ya yi jawabi na jan hankali a masallacin Juma'a cewa da za a ɗauki ɗawainiyar mutum guda a kowane masallacin Juma'a da ke ƙarƙashin wannan ƙungiya a Najeriya ya je ya karanto medicine, kawai a ce 'yan masallacin su ɗauki ɗawainiyarsa, da Allah kaɗai ya san 'ya'yanmu da za su yi karatu ta wannan hanya. Ba mu tashi ba sai da muka sa masallacin a Kaduna cewa na ba da umarni, to wannan magana ba zai tafi haka ba. Na ba ku umarni, masallacin Juma'a ku ɗauki ɗawainiyar mutum guda, ku yi sponsoring ɗinsa ya karanto medicine. Kuma suka ce sun karɓa. Shugaban jihar Kaduna, na ce na baka umarni ku samu mutum guda wanda ba ɗan kowa ba, ya cika dukkan sharuɗa na shiga university, ku yi sponsoring ɗinsa ya karatu medicine. Sannan aka yi sa akwai wani ɗan majalisa yana zaune, na ce kai ma ka ɗauki mutum guda ya yi karatu na medicine. Na ce ni ma na ɗauki mutum guda zan yi sponsoring ɗinsa. Idan da za a ce masallatanmu 10,000, nan take wani ba da 200,000 a wannan asusun, Malam Ibrahim kasuwan bacci, Allah saka mishi da alkhairi. Aka buɗe wannan asusun. Na ce da yanzu za a ce masallatanmu na Juma'a 10,000 ko sama da haka, za a ɗauki mutum ɗaya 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 tak a kowane masallacin Juma'a ya je ya yi karatun medicine. Shekara nawa ake medicine? Shekara 4 ko 5 kenan. Nan da shekara 5 mu ce mutum ɗaya ɗaya za mu ɗauka a kowane masallaci, bayan shekara 5 ko 6 muna da likitoci nawa? 10,000. Ku gaya mana, Najeriya likitocinmu guda nawa ne duka Najeriya? Kenan al'ummar da Allah ya tara mana, in mun san abin da muke yi, in muka dawo karatun tattalin arziki da kuma shi dokta ya mana, kenan mu ya mu ma za mu iya yaye wa kanmu talauci ta hanyoyin tsare-tsare masu kyau, ba sai mun jira wane da wane ba. Amma duk da haka wane da wanen Allah ya musu arziki a cikinmu, idan suna son hasada ya kau tsakaninsu da talakawa, ya kau tsakaninsu da waɗanda ba su da shi, to sai sun ɗauko dukiyar nan da Allah ya ba su, sun shigo da shi, sun taimaka saboda Allah. Wani na gaya mana, kun ga wannan bandits da ake ta yi a wannan ƙasa, yau a kashe mutanenmu nan, gobe a kashe mutanenmu nan, an samu manya-manyan masu gadin wannan wurin, wurin da za a je a yi mining ɗin, za ka samu jagororin 'yan ta'addan nan masu kama mutane su ne kuma aka ɗauke su a sanya a wurin don su yi gadin masu mining. Kenan ana yi ne don a tarwatsa al'umman su kasa zama, don a tono wani arziki. Sannan an yi noma, al'umman sun kasa dawo da noman gida, kuma kullun yaƙan bandit ɗin ake yi. To mu al'umman nan da al'ummomi suke tunanin alkhairi akan mu, dole mu tsaya mu yi tunanin yaya za mu wayar da kan al'umman mu wurin karantar da su addini. In suka gane addini, za su gane ƙoƙari ake yi kawai a yi amfani da mu, a yi ƙoƙari a zamanto an sayar da al'umman mu, an karɓi dukiya, an mai da mu abin kashewa don tara dukiya da waɗansu kawai za su samu. Amma in aka shiga lungu-lungu, aka yi karantarwa, aka yi wa'azi, aka ja hankali ‘yan uwanmu Fulani da suke jeji, waɗansu an ƙwace musu ainihin wato dukiyarsu. Wai wani Bafulatani mai sata, aka ce mishi shanunsa nawa? Ya ce wallahi yanzu haka yana da shanun da ya tara sama da dubu nawa, sakatare? Ya ce yana da shanu sama da 3,000, amma duk na sata ne. Aka ce da ba za ka tuba ba? Ya ce ina maganan tuba. Ya ce ai in akwai abin da muke nema kawai, shi namiji a haɗu da shi a wutan jahannama kawai. Ya ce ai wanda ake fata ya je aljanna ai sai mata, in ka je aljanna ka samu mata, amma su a nan yanzu su mutu kawai, namiji a haɗu da shi a wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi. Mai wannan magana ya kama wani alaramma mahaddacin Alkur'ani, saboda sun yi wa'azi, sun karantar, Sun jawo hankali cewa irin wannan sana'an ba shi da kyau. Suka ce, to Allah ramma, ku ne masu wani wa'azi, ku ce a daina ko? Ce eh. To yau zaka sheka lahira. Allah ramma ya ce, to na yadda, amma da zaka ji tsoron Allah ka ƙyale ni saboda Allah. Ya ce a'a, ka bani in yi ko nafila raka'a biyu in roki Allah saduwa na da Ubangiji. Ya ce to tashi kai. Da ya tashi ya ce, a'a Allah ramma, ko in baka telefon ne ka gaya wa Allah, maimakon ka tsaya kana ɓata lokaci, in baka telefon ka yi magana da Allah ka gaya mishi. Babu imani. Wannan fa ba labari ba ne, ya faru, wanda ya faru a gabansa ke gaya mana. Alaramman nan ya tashi ya nafila raka'a biyu, ya daga hannu yana roƙon Allah, ya ce ka gama da wuri. Kafin ya gama ya cire bindiga ya harbe shi, kuma ya kashe shi har lahira. Kuma a nan Najeriya, kuma a arewacin Najeriya, kuma muna da shugabanni, muna da ainihin wato gwamnoni, muna da ministoci, muna da sojoji, muna da 'yan sanda, muna da jami'an tsaro, muna da kowa. Amma kullum zaka ji an kakkashe wayannan. Har yanzu babu wani babba cikin 'yan ta'addan da aka kamo shi. Akwai bukatan mu zauna mu yi wa kanmu karatun ta nitsu, mu nemi ina mafita ga wayannan halin da muka samu kanmu a ciki. Me yasa haka yake ta faruwa da mu? Mu dawo dukiyar da Allah ya ba mu, ya za mu yi mu kashe talauci a tsakaninmu wanda za mu iya. Zakka kawai na tiriliyon 40, zakka tiriliyon 1. Akwai wanda yake gaya mai, ya ce wallahi shugaba, ina gaya maka, akwai mai dukiya a cikin al'umman musulmi a Najeriya, cikin 'yan siyasa musulmin Najeriya, akwai wanda in ya fidda zakkansa na shekara ɗaya za a iya masallatan juma'a a dukkan local government da ke Najeriya. Local government nawa muke da shi? 100. Wallahi ko rantsuwa ba zai ba, ko kafara ba zai ba, inda za a iya gina masallacin juma'a irin wannan naku, akwai wanda musulmi ne guda ɗaya, zakkansa zai iya gina masallatan gaba ɗaya kuma a cikinmu. To wai me yasa suke mana rowa? Me yasa aka bar al'umma mu cikin wannan hali? Akwai abin tambaya. Kar ku ce abin bai dame mu ba, wallahi ya dame mu. Amma ina mafita? Yaya za mu yi? Dole mu haɗu mu zauna mu irin tattaunawa irin wannan karatu, daga nan mu samar wa kanmu da mafita. A cikin masallacin nan da nake wannan magana, akwai jami'in tsaro babba wanda irin wannan magana da nake faɗi ya dame shi ma. Muna neman ya za mu tattauna, ya za mu samu mafita. Ya kama ne dole mu faɗa, dole mu ɗauki mataki. Al'umman mu yaya za ta fita daga cikin wannan hali? Yaya za mu samu mafita? Talaucin nan da ya addabe mu, al'umman mu ba sa iya noma. Yau a ɗauki wannan, an kai ana zaune, mutum kawai za a buga miki a ce ka kawo mana ‘yarka wance. ‘Yan ta'adda kuma ka kawo, kana jira su je su yi awa 3 ko 4 suna fasikanci da ita, su dawo kuma ka ɗauki ‘yarka ka koma gida. A nan ana mana wannan. An kai a ce kawo mana matanka wance, a ce ku tara miliyon 100 ko nawa ku kawo, in ba haka ba za a zo a kwashe ku. Kowa ya ji a BBC kwanan nan haka aka yi. To irin wannan masifa in ya haɗu yayi yawa, muna tsoron lokacin da abin zai koma, ya komo ya zamanto ya haifar da matsala a cikin garin inda ake zaune. Allah muke roƙo, ya Allah ka tausaya mana ba don halin mu ba. Allah ka ba mu mafita.